Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. A ƴan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak Musa TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin rayuwanku, wajen gaya muku sana'o'in da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, ko gaya muku matattakin da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko gaya muku sana'o'in da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, da sunan da ya kamata ku sa ma jariranku don samun buɗi da ɗaukaka, da dai sauran harkoki na ci gaban rayuwanku. A yau mun zo muku da wani fa'ida ne mai ƙarfi wanda duk wanda ya saurara zai fa'idantu. Kuma wannan fa'idan fa'ida ne na burjai 12, tun daga Himlu zuwa Hutu. Da muna da burjai 12. Muna da Himlu, Sauru, Jauza'a, Sulɗanu, Usudu, Sumbula, Mizanu, Aƙarabu, Ƙausu, Jadayu, Dalwu, Hutu, guda 12 kenan. Kuma kowane burjai da muke da shi a cikin guda 12n nan yana wakiltan wata ɗaya a cikin watanni 12 da muke da shi, tun daga January zuwa watan ƙarshe, zuwa Disamba kenan. Kowanne akwai watan da yake wakilta. To yanzu yau za mu fara da masu burjin. Sannan idan ya wakilta wannan wata a kowane wata, idan ya dira a kowane wata ba zai sake juyowa ba sai shekara mai zuwa. Amma kuma a cikin wata ɗin zai iya zuwa sau biyu da rabi a cikin rana kai, idan rana tana burji. A tafiyan rana yana zuwa sau ɗaya ne a shekara, a wata kuma zai zo kwana biyu da rabi. To za mu fara da falalan da za mu fara a kai, za mu fara da masu ɗabi'ar nari, ɓangaren nari namba ɗaya, wato Himlu. Su ne muke kira da Himlu. A masu burjin Himlu ɗabi'ar nari, a masu burjin Himlu ɗabi'ar nari, a lokutan da ya kamata, lokutan da kuke samun kuɗi, ranakun da kuka samun kuɗi a kowane wata, wato shine 15 ga wata, da kuma 20 ga wata, da 24, da 25, da 28. A cikin wannan ranakun kuna samun alkhairai a kowace wata insha Allah. Sannan kuma babban ɗabi'ar ku masu wannan burji shine ƙanƙamo da son kai. Babban ɗabi'arsu kenan. Sannan kuma mutanen da suke da wannan lamba ta ɗaya, wannan lamba, mutanen kuma da suke samun alkhairi a irin wannan lamba nasu a cikin ranaku da muke da shi, daga ƙarfe kamar akwai Nusaiba, akwai Zainab, sannan kuma akwai Aliyu, akwai Aminu, akwai Umar. Suna samun daidai lokacin da ya kamata su yi addu'a daga ƙarfe 2n rana zuwa ƙarfe 3n rana, kafin ƙarfe 4 ta yi. Su kuma a kowace rana masu wannan sunayen lokacin mustajabansu ne. Shi wancan ranaku da muka ba da kwanakai daga 15 zuwa 28, shi kuma na masu Himlu ne. A kuma sunaye sai muka kawo wa'innan sunaye. Sannan kuma masu sai burji na biyu, wato masu burjin Sauro, su ne suke da ɗabi'ar turabi, suke da tauraron Zaharata. Ranar sa'ansu ita ce Juma'a. Su wancan Himlu suna da tauraron Mulik, ranar sa'ansu Talata. To suna da babban matsalansu Wato suna da kafiya sosai tare da tsaurin ra'ayi. Su kuma suna da kafiya da tsaurin ra'ayi, amma kuma ba su cika faɗa ba sosai. Ba mutane ne masu yawan faɗa ba. Amma suna da kafiya da tsaurin ra'ayi game da sha'anin harkokinsu na rayuwa. Haka suke. Sannan kuma a ranakun da suke samun ɗaukaka da buɗi a kowace rana, wato shine wannan ranan, shine ranan wato 6 ga wata, 15 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 28 ga wata. Wato a kowace wata suna samun buɗi a wa'innan ranaku. Kuma yana da kyau idan irin wa'innan ranaku sun zo su dage da addu'a akan buƙatunsu, duk wasu buƙatu da suke da shi na duniya su mai da hankali a wannan lokacin, insha Allah za su dinga samun biyan buƙata. Sannan kuma muna ƙara sanarwa, duk masu buƙatar a fitar musu da nasu za su iya bibiyan mu su ma su tambaya. Yawwa, muna kawo na kowa ne, kowane ɗan adam da nasa a cikin wa'innan. Sannan kuma masu burji na uku, wato su ne wato Jauza'a. Su kuma ɗabi'arsu hawa'i, tauraron Utari, ranakun sa'ansu shine ranar sa'ansa ita ce Laraba. Ɗabi'arsu wato suna da son yabo da ƙanƙamo, ai son yabo, wato sannan kuma suna da son girma. Suna girma arzikinsu yana ƙaruwa, wato suna da observing. Allah ya hore musu observing musamman a sana'a hannu. Su duk abun da ka nuna musu yanzu sun ɗauke, sai ka ana cewa ai wane kai shi komai da ruwanka ne. Su yawanci ko da haifansu iyayensu sun yi, a daidai lokacin da aka haife su za ga iyayen sun samu alkhairi. Shi yasa ma ake fidda ma yara burji kafin a haife su, saboda a sama musu babban burji, a sama musu babban tauraro. To sai kuma lokutan da suke samun buɗi, ranakun da suke samun buɗi a cikin kowace wata, wato shine 12 ga wata, 20 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 28 ga wata. Wato su kuma a cikin kuma sunaye da ya zo daidai da lissafin wannan burji, wanda suke da su ma sa'a ta uku a cikin kowace rana, suke da sa'a mai namban wannan tauraro a kowace rana. Akwai Fadima, akwai Balkisu, akwai Habiba, akwai Jamila. Su kuma daga ƙarfe 4 zuwa abin da ya jikin magariba za su iya yin kowace kalan addu'a don samun mustajaba akan harkokin rayuwarsu. Sannan kuma wannan daga 12, 20, 12 ga wata, 20 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 28 ga wata, a kowace wata su dinga sa manyan buƙatunsu a irin wa'innan ranaku, insha Allahu za su samu buɗi tare da ɗaukaka da yardan Allah. Sai masu burji na huɗu, wato su ne masu burjin Sulɗanu, wato suna da wato ɗabi'ar ma'i, tauraron suna da tauraron kamar, wato ranar sa'a su ita ce ranar Litinin. Wato shi mai wannan burji Sulɗanu mutum ne mai haƙuri, amma idan ka kai shi bango ya hasala, to yana yi wa mutum illa, baya iya control game da yanayinsa. In dai ka kai shi maƙura, za ka yi ta mai abu yana tarawa, amma da ka kai shi maƙura baya iya control ɗin kansa. To su kuma a kowace wata, lokutan da suke samun buɗi kuma addu'ansu yake tafiya, za su iya cimma kowace nasara idan suka sa addu'a. To lokutan su ne wato akwai 21 ga wata, da 24 ga wata, da 25 ga wata, da 27 ga wata. Sannan kuma sai masu burujin wato Asadu, wato su ne burujin suke da burujin Usudu.
Su kuma suna da ɗabi'an nari, tauraron Shamsu, ranar sa'ansu ita ce ranar Lahadi. Ranar sa'arsu ita ce Lahadi. Su kuma wato a ɗabi'ansu mutane ne masu son shugabanci. Komai da ruwanka ke su akwai su da son shugabanci da facaka. Duk abin da za a yi suna da facaka da son girma. Kuma duk abin da za a yi sukan so a ce nasu ya fi na kowa, musamman in suna da kuɗi. Baka isa kai abin da za su, in dai suna da kuɗi ana karan kuɗi, ba a isa a fi su ba. Ko ba don Allah ba sai sun illata wannan kuɗin saboda su ga cewa sun fi kowa, in dai za a fito ne a yi riya. Kai ko da aiki ne za a yi na don Allah, suna wannan ƙoƙarin. Kuma su ko da abokinka ne yake da wannan burji, ko da abokinka ne, wai ƙoƙarinsa ya za a iya mulke ka. Idan kuma ɗa ne kaka haifa mai wannan burji usudu, shi ƙoƙarinsa za ka ga ɗanka ne fa, amma in ba ka yi sa'a ba abubuwa da yawa sai dai ya juya ka a kansa, kuma ɗanka ne. To in Allah ya sa kun haifi irin wannan masu burjai na usudu, to sai ku san inda za ku bi. In dai kuna so su muku biyayya, to ku dinga girmama su, kuna daraja su, banda yawan faɗa. Faɗa zai iya sa ma su rabu da kai. To duk wannan ɗabi'u da muka kawo a baya, idan kuna da yara ku dinga lura da kyau, ku san ɗabi'an yaranku, saboda idan yaronku ya taso ku san wani tauraro ne da shi. Ga ɗabi'a, wannan ɗabi'an da muka faɗa muku shine ɗabi'an kowane burji wanda yake kai tsaye kawai. Wanda idan kun bi da shi, in Allah ya yarda za a samu yadda ake buƙata. Sannan kuma wannan sai a saurare mu a kashi na biyu, in Allah ya yarda za mu kawo muku kashi na biyu. Allah ya yarda, da yardan Allah za mu kawo muku kashi na biyu, za mu tashi a tauraro na shida, tauraron Sumbula. To su wannan wasu da mun manta ba mu kawo muku lokutansu ba, shine 25, 24, 25, 27. Su ne ranakun mustajabansu a kowace wata, da kuma lokutan shine ya kamata su mai da hankali wajen sanya buƙatunsu. Sannan kuma muna ƙara sanar da ku a wannan ilimi, kamar yadda muka sanar muku a baya, wannan ilimi ilimi ne mai zaman kansa. Wannan abubuwa da kuka muna yi ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Akwai masu jahiltan abun sai su ce bokanci ko tsafi. Akwai layin bokanci, akwai layin tsafi. Shi wannan ba wannan ɓangare ba ne, mu kuma namu ilimi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a cikin Alƙur'ani, kuma ya baiwa annabinsa, ɗaya daga cikin annabawansa, Annabi Idris. Kuma kamar yadda muka muku bayani, abin da ya sa yawanci Isra'ilawa suka fi mu suka juya duniya, mafi yawanci su suke juya duniya. A tun farko wannan ilimin ya taso ne daga tsatsansu. To sun samu surika da yawa a ciki wanda suke tasarifin duniya. Duk abin da kuga suna yi na technology da wani abu, duk ƙasashen da kuga ana ci gaba, ana wani ƙere-ƙere, hatta kyamarorin da muke aiki da su, irin su abin da muke hawa, abin da muke kira waya, da duk wasu abubuwa da ku sani, dukka idan ku duba yana da namba muke aiki da lissafi ne. Saboda haka to ganin cewa mu da dama abin da malamanmu suka sani a ɓoye suke yin sa, daga su sai 'ya'yansu sai almajiransu, sai ka ji an ce duk 'ya'yan malam wane maɗaukaka ne, ka rasa dalili. Duk da dai akwai albarkan ilimi, amma da yawa akwai abubuwan da su sukan ɗora yaransu wanda mu ba mu san da wannan ba. To shi yasa tunda Allah ya ba mu iko muka ce to za mu fito mu gaya ma duniya ga yanda ake ciki, ga kuma lallai abun da ya kamata a mai da hankali a kai. Lallai mu mai da hankali. Saboda haka wannan ilimi ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo falalansa a hadisai. Kamar yadda za mu fara da yadda ya zo a Alƙur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, idan ka duba a Suratul Buruj gabaki ɗaya, Suratul Buruj idan ku dube ta, Za ku ga Allah rantsuwa ne ma yayi akan abraj na taurarin ɗan adam, rantsuwa ne ma yayi akai. Idan ku je ku bibiya suran, za ku ga abin da Allah yake nufi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan ayan: walaqad zayyana sama'a dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa atadna lahum azaba sa'ir. Sannan kuma ya kawo tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Sannan kuma ya kawo shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamaru wal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kun ga a nan ayan ma, kun ga ita wannan ayan ta kawo mana ma yanda a dalilin da yasa lokutan dare yake shiga rana. Duka in Allah yadda yanzu lokaci ba zai ba mu ba, amma in kuna bibiya akwai ranakun da za mu kawo muku sharhin ayoyin, amma a wasu bidiyon mu da ya gabata mun kawo. Sannan kuma akwai ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Kun ga shi ma idan ku lura duk abubuwan da Laraba lokacin annabawa da Larabawa, tafiyan da suke a sahara da na ruwa, dukka da taurari suke amfani wajen tafiya yadda za su je. Sannan kuma Allah ya ce huwa allazi ja'alakum an-nujuma litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahri qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamuna. Kun gani ko? Allah ya ce to fa ni ne na sanya muku a taurari saboda ku samu shiriya wajen gano yadda za ku dosa da su a cikin wato duhun sarari da na kogi. Shi ma wannan idan mu ce za mu shari'anta aya yana da yawa. To kun ga duka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza aratta amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan fambi wa in kana sharran fantahi. Shi ma Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa idan kun fa abu to ku lura menene ƙarshen sa, idan kun ga alkhairi ne a ku yi shi, idan kun ga sharri ne ku rabu da shi. To ta yaya za ku gane hakan? Ai ba gaibu kuka sani ba, ko kuna da wankin ido ne? To ta yadda za ku nema ta istihara, ma'anar istihara neman zaɓi ga Ubangiji. To duk wannan ayoyin da muke muku idan ku lura dukkan istihara ne. Ya za a yi a gane ina ne mafita a rayuwa? Yanzu mun kawo lokacin da shugabanni, duk yanda shugabanni su so su wadatar da mu, kai ko da za su wadatar ɗin ba za su mana yadda muke so ba, saboda Allah kaɗai zai iya mana. Wallahi ko da shugabanni za su yi yanda ake so ba za mu wadata ba, saboda Allah kaɗai zai wadatar da mu. To wannan hanyar shi sa muka ɓullo da shi, ga yanda za ku bi ku roƙi Allah, ga yanda za ku bi ku yi aure mai kyau, ku yi sana'a da ya dace don samun buɗi da ɗaukaka a gare ku. Ku ƙyale bin sai wani ya ba ku, sai wani ya muku, ku nufi Allah kawai. Da insha Allah in kuka bi wannan hanyar za a samu inda ake so da yardan Allah. Saboda da yawan mutane a kaso 100 mun lura cewa a kaso 100 na mutane kaso 80 mafi tari an samu kure wajen lissafin aure. Za ka samu duk kowane aure kamar yadda muka ga yana da kyau, amma fa akwai kyan kala-kala ne. Akwai wanda kyansa alkhairinsa 'ya'ya ne kaɗai, wani zaman lafiya ne. To yanzu kuma an kai wani lokacin da idan babu kuɗi akwai matsala. Kai kanka in baka da kuɗi ba a yi da kai. To ya za a kawo muku aurarrakin da za ku samu kuɗi da kwanciyar hankali ɗin da buɗi? To insha Allah wannan dai shine a wannan bidiyon da muka yi kashi na ɗaya ne, za mu zo muku da kashi na biyu. To da haka muke sanar da masu buƙatar a musu fassarar tafin hannu, za su iya turo mana ta WhatsApp su gaya mana zanen hannun, ko kuma su kira mu su gaya mana ta kira, ko kuma a su tuntuɓe mu ta fejikanmu na Facebook a gidan fassarar tafin hannu na Mubarak M Sani TRK da dai sauran shafukanmu. Sannan kuma da masu buƙatar fassarar mafarki da sauran tambayoyi na rayuwa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ta ce in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK.